Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta tara teɓa ta kuma yi ƙaton tumbi duk ta yi nauyi a kwankwaso, kullum dare tana ciwon ƙugu. Shi kuma mai gidanta ya yi yayi ta fara fita tirenin tana motsa jiki amma taƙi.
Mai gidana yana son in zo filin tirenin, to ni nake ki, amma da gumi ta gumi da kaina na fallatso na taho filin tirenin.
Tabɗijan, to ko wannan wace irin gumuce da tegumin ta koro uwar gida daga cikin gidanta zuwa ƙaton fili da sanyin asuba cikin ƙananan kaya tana motsa jiki bayan kuma da ta yi gardama? Ko da dai ita kuma wata da tana da ƙaton tumbin amma yanzu ta yi shaf kamar kwalban lemu.
Da ni da Pepsi Cola ba a san wani ba, amma masha Allah da ina da tumbi, ina da jiki sosai.
To ita ma dai wata waina ta mai gidan ne ya kora ta da kansa.
Sati ɗaya ma bana yi wallahi, sai na da mijina bani da lafiya, bani da lafiya, ya gaji ya ga mata suna shigowa, tun muna zuwa mu biyu har ya koma ya bani ina yi ni kaɗai.
To ita ma dai wata bazawara ta bazama, wai ko Allah zai sa wataƙila a dace.
Sosai, tun kafin mijina ya rasu ma yana so na yi, kuma yanzu mijina ya rasu kin gaban da miji kenan.
A hannu guda kuma, wani sarkin aljanu ya ce zai turo fadawansa su kama Dakta Yakubu mai gida Kacako wanda yake yin rauƙiya.
Eh, sarki ne da matarsa. Zan sa fada su kama ka.
To shi kuwa wani matashi mai matsananciyar addu'a da suka haɗa takara da wani aljanin ya hana shi sakar da addu'ar mai zafi.
Addu'o'i ne masu zafi yake yi. Kuma fa yaro ne shaƙiyin yaro. Baka ga dabin da muke da shi ba fa. To ya ce min shi da ita, in dai na ga bai aure ta ba to kawai Allah ne bai shi mijinta ba ne ba.
To za dai mu ji yadda aka yi arangama a filin daga tsakanin aljanin da mai yin rauƙiyar. Kuma ba su kaɗai ba ne har da wasu, amma kuɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, ko da dai mu a nan Najeriya Mande ɗin ta zo a ranar hutu. Amma dai da yake mu ba ma hutun, ku zo mu je cikin shirin tare da ku gaba ɗaya mu kuma fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafiz Abubakar ya ce idan ana son a samu mafita a tsarin siyasar demokuraɗiyya a yanzu, babu makawa sai shugabanni sun gyara tsarin shugabanci a ƙasa. Farfesa Hafiz Abubakar ya bayyana hakan ne a yayin taron bikin ranar demokuraɗiyya da ƙungiyar rajin wanzar da demokuraɗiyya ta SETSAC da haɗin gwiwa da cibiyar nazarin harkokin demokuraɗiyya ta gidan Malam Aminu Kano Mumbayya ta gudanar a cikin ɗakin taronta a yau Litinin. Ƙungiyar 'yan magani ta ƙasa Nabjal ta buƙaci hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Kano kan ta kai musu ɗauki game da tursasa su da ake wajen son komawar su kasuwar Ɗangoro. Shugaban ƙungiyar na riƙon ƙwarya Musbahu Yahaya ne ya bayyana hakan yayin wata zanga-zangar lumana da suka gudanar a yau. Musbahu Yahaya ya kuma ce wasu daga cikinsu da ke ikirarin shugabancin ƙungiyar ne ke ƙoƙarin kawo wa kasuwar koma baya. Da yake jawabi, ɗaya daga cikin tsaffin shugabannin ƙungiyar Alhaji Dahir Abdullahi Matazi ya ce matsalolin sayar da miyagun ƙwayoyi a cikin kasuwanni ne yasa gwamnatin tarayya ta fito da tsarin keɓe musu sayar da maganin a kasuwar ta Ɗan Gwauro. Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Adamu Sani ɗan fage da zai karanta wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun irin yadda gidan makoki yake neman rikidewa ya koma gidan biki.
Baba Suda, ni a ra'ayina ƙara a daina zaman makokin nan saboda zaman gulma ne kawai da sa ido. Sako daga Binta Umar Basa Gwarzo. Haba Baba Suda, kowa fa da laifinsa, akwai waɗanda babu ruwansu da tsurku, kawai addu'a suke yi wa mamaci, in ji saƙon Yusha'u Direba Bunkure Abban Sima. Shi ko saƙon Adamu Aliyu Ngulde daga Maiduguri cewa yake yi, zaman makoki ba dole bane ba, amma za a rage wa ɗan uwan mamacin jimamin rashin shi. Don haka jama'a, idan an yi gaisuwa sai a watse don kar a yi musu da gulma. Salam Baba Suda, ai yanzu gidan makoki ya zama gidan gulma da yi da mutane, sai dai Allah ya sa mu dace, in ji Abba Gemu yar gaya Abban Hanifa. Ita kuwa maman Aryan cewa tai, Baba Suda, gidan makoki ko gidan gulma, duk wacce ta shigo gaisuwa tana fita za a kafa gulmarta. Salam, a gaskiya bai kamata maza da mata ana gulma a gidan mutuwa ba, sai dai Allah ya sa mu dace, in ji saƙon Karimatu Hassan Mandawari. Baba Suda, ai yanzu gidan mutuwa ya koma wajen hira da cin abinci, Allah dai ya sa mu dace. Saƙo daga Alawiya Tudun Fulani.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun irin yanda mata suke tururuwar fita motsa jiki da sanyin asuba, musamman ma manya a cikinsu masu tarin teɓa da ƙaton timbi. Ko sa samu su ɗan rage nauyi da yawan ciwon gwiwoyi da kwankwaso, ko ma a ce da sauran jikin gaba ɗaya. Tunda dai a wasu lokutan masu irin wannan jikin ko ɗan yaya suka yi aikin cikin gida sai jikin ya kama ciwo gaba ɗaya. Shi yasa ita ma wata da ta tara teɓar ta kuma yi ƙaton tumbi duk ta yi nauyi a kwankwaso, kullum dare take ciwon ƙugu. Shi kuma mai gidanta yayyai da ita ta fara fita tirenin ɗin tana motsa jiki amma ta ƙi. Wai sai a yanzu ne da gumu te gumu bayan ta ji uwar bari da kanta ma take fita. Filin ma'a na ƙofar na isa cikin ƙananan kaya da sanyin asuba tana motsa jikin.
Shekaru da dama mai gidana yana son in zo filin training, to ni nake ki, amma da gumi tai gumi da kaina na fallatso na taho filin training. Dalilai ne da yawa, ina fama da ciwon guyoyi kuma ina fama da ciwon ƙugu. Dan tafiya abin da i tafiya daga nan filin in fita bakin ƙofar na isa sai ina ta haki, ina ta haki. To amma yanzu gashi cikin ikon Ubangiji zaka zo kai zagayen kilomita 1.5 sai kai kilomita 3.
To sai dai kuma ta ce ba a gaggawa, a hankali ake bi har ko ina da ina ya karɓi saƙon kala-kala. Kama daga kan ɗan tattaki har a fara yi da sauri kafin gudu ya zo. Sannan kuma a koma cikin hall, wato rufaffen ɗaki, a nan ne ake yin sunkuye da ɗagowa saƙon ya je wa kwankwason. Kafin daga baya kuma ko ina na jikin ya san ana yi, sai kuma gumi ya keto ta ko'ina, to kaga kenan saƙon ya je, sannu da ƙoƙari madan.
A wallahi ina jin daɗi sosai, zan shigo fili a tsane, zan zo zagayen nan da nai zan haɗa gumi, in na haɗa gumi zan shigo hall a koya mana in feta gumi sosai, sannan in na je gida na ɗan huta na mintunoni, sannan in tashi in wanka, sannan in zauna in karya, kuma sai in kwanta in bacci. In na tashi sai in ji ni kamar jikina ya zama soso, ba komai a jikina.
To ita ma wata waida tana da ƙaton tumbin amma kuma yanzu ta yi shaf kamar kwalban lemu.
Masha Allah, da ina da timbi, ina da jiki sosai, amma ta dalilin haka da ni da Pepsi Cola ba a san wanda ya fi wani ba.
To ta dai gaya wa jakadiyar labarin Aisha Muhammad Umar cewa, wai ashe mai gidanta ne ya koro ta da kansa, saboda bayan ƙibar da ƙaton tumbin ta cika laulayi.
Ina da typhoid sosai, amma yanzu wallahi sai in fi shekara ban yi zazzaɓi ba. Da bana wata ko sati ɗaya ma bana yi wallahi. Sai na da mijina bani da lafiya, bani da lafiya, ya gaji ya ga mata suna shigowa. Tun muna zuwa mu biyu har ya koma ya bani ina yi ni kaɗai. Ina jin daɗin training sosai saboda duk ranar weekend wallahi har sanitation ɗin gidana nake yi. Masha Allah, yana ƙonar da hawan jini da sussuga, ka daina jin nauyin jikinka. Ni yanzu tafiya idan ta kama ni wallahi tun daga ƙofar na isa zan iya zuwa 'yan kura ba tare da na gaji ba.
To ita ma wata bazawara ta bazama da kanta, wai ko Allah zai sa wataƙila a dace.
Sosai, tun kafin mijina ya rasu ma yana so na yi, kuma yanzu mijina ya rasu, kin ga ban da miji kenan. Ni na kai shekara 6 ma gaskiya ina zuwa gurin nan. Da coach namiji ne yake mana, daga baya sai muka samu coach mace take mana.
To, ai dama haka ya kamata, matan su ringa ba wa ‘'yan uwansu mata horon, ko dan saboda tsaro ba dan tsoro ba, tunda dai ba wai iya ku kaɗai zawarawa da matan aure na gida ne suke zuwa ba, har da ma ‘'yan mata.
Saboda ka rage cututtuka na jikinka, kuma ko da a ce kana da ƙiba haka, irin kana zuwa training kana rage irin fat na jikinka, girman jikinka. Gaskiya ni dai iyayena gaskiya suna so, tunda gaskiya aikin babanmu ne, shi yasa ba abin da ake ce min ina yawan zuwa, ni har ma ina ma fita bal.
To jakadiya Amina Yahaya ta jiyo mana ko su kuma sauran ‘'yan mata na gida za su iya fita motsa jikin?
A matsayina na budurwa gaskiya ba zan iya sa kayan nan na fita ba.
Ni dai gaskiya zan iya fita saboda motsa jiki yana daga cikin lafiya, kuma in kana yi likitoci ma suna so ka dinga matsa jikinka saboda a yanzu baka da nauyin kowa, ko ƙarfe nawa ne zaka iya fita.
To su kuma sauran matan auren da suke gida fa.
Ba zan iya fita ba in ba ya zo da lalura ba, kamar masu ciwon suga na ga ana cewa su fita training, ko kuma in jiki ya maka yawa. To ko na laluran ne gaskiya idan ya tashi ba zan iya wannan sassarfar a titi ina gudu ba, sai dai in sa hijabi na da dogayen kaya na haka dai in ringa dan tafiya in je in dawo.
Ya ni a matsayina na mata aure ba zan iya sa riga da wando in fita ba, don ko a gida ma gaskiya ban cika yi ba.
To gashi nan na ganki tabarakallah masha Allah. Kuma a ce ba za ki motsa jiki ba ko don ƙara lafiya?
To ai ko aikin gida ma motsa jiki ne tunda ba zama kake guguda ba.
Gaskiya ba zan iya ba, kunya nake ji. Ka sa riga da wando kai ba a GRA kake ba, ballantana a cikin gidanka ma ya fiye maka akan ta ka fita waje. Saboda a wajen nan kin ga kowa, wannan namiji da mace, kowa za ki gansu maza da mata duk an haɗa a filin gurin training din. Amma a cikin gidanka in kai ga guri sai kai ta training ɗinka, ai ya fiye maka sutura, ya fi a ce ka fita waje kana ta fama da wanduna a jiki.
To ko su kuma sauran mazan gidan za su bar su?
Ba zan iya barin matata ta fita exercise ba.
Na yi aure amma bazawara ce, duk da dai bazawara ce gaskiya ni ba zan iya barin ta ta dinga zuwa motsin nan ba, sai dai in tare za mu dinga fita da ita saboda guri ne na manyan mutane.
Gaskiya ba zan iya bari ba. Ai ni ina kishin matata ne. A to in mun fita mu biya da misali ai akwai jama'a a cikin gari wanda ba zan so in fita da su ita tare da su kowa yana ganin mu tare ba. Inda ma irin da daddare ne ko tsakani da ita za mu iya dan fita mu dan zagaya ba tare da kowa ya san inda muka fita ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To lalle kan Baba Suda a yau ya buɗe taɗi mai matuƙar wahalar gaske, domin Lawan Abdullahi Yusuf shine ya buɗe mana ra'ayin da cewa Allah ya tsari gatari da saran shuka. Wataƙila ra'ayinsa ya zo ɗaya da na Anas bin Malik a ci lafiya, yayin da Mustapha Abubakar ke cewa wallahi ba zan iya barinta ta fita da su ba. Ambassador Abdulsamad Isa Ado ya ce Baba Suda gaskiya sai dai idan kwatas za mu je a zaune, amma in dai ba haka ba ta yi a gidanta, gidana kenan. Sunusu Mamuda Inuwa Bala yake cewa mace da fita training Allah ya kyauta. Abba Wazir ya ce yes, but on one condition, za ta saka katon hijabi bayan ta saka kayan training ɗin, sannan kuma za mu tafi tare. Yayin da Abba Dogo Sau na Jambulo ke cewa Baba Suda gaskiya dai wannan sai dai a cikin gida, amma dai a waje ina. Abdulkadir Sanan Sidi ya ce kamar a cikin filin mahaha akwai wajen mata zalla, domin zan iya barinta ta yi a nan. Sultan Yahuza Gagarawa ya ce ba wata matsala zan barta, ai neman lafiya ne kuma lafiyar ta lafiyar mu ce. Yayin da Adamu Hussein ya kara da cewa me zai hana, ai neman lafiya ta fita, lafiya kuma uwar jiki. Daga nan sai ya tsayuwar wata kuma ya ɗaga ƙarfe irin na masu tada kwanji. Lawan mai lafiya ya ce ina ba da ni ba a wannan sabga. Bayan dakan turmi da wanki da suke a gidan har da wani fita waje, in ji Ahmad Abdullahi. Yayin da Ibrahim Muhammad Sharke cewa haba nan fa Kano ne ba London ba. Amma Ibrahim ya ce sosai ma kuwa, domin zai iya barinta ta fita ta je training din. Ibrahim Esin Katsari shi haɓa ya dafe ya ce tab ni kan baki na da goro.
Amma wannan kamar da wuya. Zuwa da ni Ɗayyabu da saƙonka za mu karkare, kake cewa tab Allah ya kiyaye, kamar wani sauna Baba Suda kawai ta motsa a cikin gida. Ko da yake matan sun motsa, kamar Rukayya Kamis Ibrahim take cewa in dai har mijina zai bar ni tabbas zan saka na fita, saboda ai lokacin mutane ba sa fitowa. Firdausi Ibrahim na Ibawa, ke ma dai kin ce hakan ma ko kaɗan bai dace ba, kuma musulunci bai zo mai da shi ba, don haka a dinga sara ana duban bakin gatari. Wannan wasu tagwayen ra'ayoyi kenan da suka biyo bayan karkarewar mu. Baba Suda, gare ka.
To kai dai mai dala ba mu sani ba ko kai ta nan hakan ana fita tirenin ɗin ko kuwa a'a. Ko kuwa dai kai ma gwara ai a cikin gidan ne ba za ka bari ba kana yin kishin. Mu dai daga nan haka bakinmu da goro, shi ya sa ma za mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani sarkin aljanu ne ya ce zai turo fadawansa su kama Dakta Yakubu mai gida Kacako wanda yake yin rauƙiya.
Eh, sarki ne da matarsa. Zan sa fada su kama ka.
Su kama ni?
Eh.
Ni za kama?
Eh.
To mai gida Kacakon fa ya ce ya shirya fafatawar tun da dai akwai ayar Allah.
Idan ka riƙe Allah ka kiyaye dokokin Allah, to sai ga Allah ya baka kuma wanda kwarjini kansu kuma kana sarrafa su. Da kuma duk wani inda ka sani, duk wanda yake mu'amala ta ruƙuya ko wata mu'amala ta aljanu, to kusan su bibiyar suke, suna bibiyar su ne su ga ina zai kauce ko ina zai abin da ba daidai ba. Haka da shi kansa da iyalansa sai an yi wannan.
To kafin mu je ga fagen fafatawar, bari kuma mu ji yadda shi ma wani saurayi mai matsananciyar addu'a. Da shi kuma suka haɗa takara da wani aljanin, ƙarshe hana aljanin sakar da addu'a mai zafi.
Addu'o'i ne masu zafi yake yi. Kuma fa yaro ne shaƙiyin yaro. Baka ga dabin da muke da shi ba fa. Uban shi ma yaron na haifi uban uban shi ma, amma baka ga yadda muke tataɓurza da shi sosai.
To aljanin dai wai ashe ruwa biyu ne ma, yana musulunci kuma yana kafirci, kai ka ji wata irin cakwakiya gamin gambiza.
To ni dai bana shirka. To kaga ko ai ba za a ce min kafiri ba ko? Bana taɓa wa boka aiki. Duk bokan da ya kira ni bana zuwa waje. Har haji ina zuwa wani zubin kuma ba abin da bana yi. To sai ka zaɓa min menene ne. Ni dai na san tsaka-tsaki ne.
To tun da dai ya yi gardama ya ƙi bin addinin Allahn sai aka bar shi, saboda shi addinin Ubangiji ba a dole, amma dai an bi shi ta lallami ya kama gabansa.
Akwai ciwo kan rabu da abin da kake so fa.
Tunda ba Allah ne ya ba da umarni ba kuma saɓon Allah ne, sai a bar shi kawai, ba Allah zauna lafiya.
Yanzu dan Allah raba ni da ita za ku yi?
Allah ne ya ce ku rabu da ita, tunda jikin ɗan adam ba gurin zaman aljani ba ne.
Mun fa daɗe shekara 15 fa, ka tuna ko matarka ce.
Kaga Kar ka ɓata min lokaci, ka ji ko? Ni na gaya maka abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce. In ka yarda da shi shikenan, in baka yarda ba kawai mai abin da za mu iya.
To daga ƙarshe fa dole ta sa an haɗa filin dagar, ya kuma ji mai azzalumai suke ji da ayar Allah.
Kul mutu bi ghaizikum.
Kar ka ƙona, Kar ka fara, kar ka Ya isa.
Mutu bi ghaizikum. Mutu bi ghaizikum. Mutu bi ghaizikum.
Ya isa, ya isa, ya isa. Kai ka san fa Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Fa amatahu Allah. Fa amatahu Allah. Fa asabaha isarun fihi
Ya isa.
Kuzuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu.
Zan batta, zan batta. Kai ka jin magana ne na ce zan batta, zan batta.
Haka bari kawai mu roki Allah ya ƙona ka.
A'a.
To dama ai ita ayar Allah haka take ƙona duk wanda ya kafirce mata, kuma ba wai iya aljanu kawai ba har da mutane. Tunda dai ai alƙur'anin an saukar da shi ne ga aljanin da mutane gaba ɗaya, kawai dai wani tana yi masa tun a duniya ne, wani kuma sai ta bar shi sai a lahira in an je. Tun da dai ai tun a duniyar ya ji ana karanta masa ayar, ana kuma ta yi masa gargaɗi da ita amma ya ƙi ji, Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, amin. Bari mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labari da bidiyon tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya ce da ya haɗu da jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso a Vila da sai ya kwantsa masa mari, da kuma martanin da shi ma Kwankwason ya yi na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. An hango tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wata hira da aka yi da shi ya ce da Allah ya sa ya haɗu da jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da zai iya kwaɗa masa mari saboda irin yadda ya tsaya mai a rai. Wannan abu da Gandujen ya faɗa ya ja hankalin mutane sosai a kafafen sada zumunta, wanda kuma mutane suke ta martani a kai da kuma ci gaba da yaɗa bidiyon. Wasu na cewa ikon Allah, to mu dai mun so a ce an yi wannan marin don magama me zai faru. Wai to Kwankwason zai haƙura ko kuwa? Wasu kuma na cewa bai kamata a ce dai tsakanin shugabanni ana samun irin haka ba, ya za a yi ma a ce tunanin hakan ya zo wa babba irin ka ya ce zai maru uban gidansa. Sai dai a washe garin ranar kuma aka hango Kwankwason shi ma ya mayar da martani, inda yake cewa ai Gandujen kawai rudewa yayi, shi yasa ya faɗi wannan zance. Har yake cewa Ganduje ma baya iya haɗa ido da shi saboda shi ya daɗe da zama uban gidansa, amma babu yanda za a yi a ce ya mare shi. Wannan kalamai da Kwankwason ya shi ma ya ja hankalin mutane sosai, inda suke cewa ai daman babu yanda za a ce ya mare ka, sai dai kawai kila tambayar da aka yi mai ne ya rudar da shi har yayi wannan furucin. Amma ina, ai jagora jagora ne. Wasu kuma suna cewa babu daɗi dai irin wannan abu na faruwa a tsakaninku, tunda har kai ka ce yaron ka ne, da sai kai shiru ka ƙyale shi. Bayan an yi wannan abun kuma sai ga shi mutane a kafafen sada zumunta, musamman ma Twitter, suna ta wallafa wani labari inda suke cewa wai shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi ma ya mayar da martani da cewar matuƙar zai iya marin mai gidansa Kwankwaso, to tabbas wata rana ni kuma naushi na zai yi. Amma sai dai wannan labarin babu tabbacin shi, wato dai Bola Ahmad Tinubu bai faɗa ba, mutane ne kawai suke ci gaba da yaɗawa saboda a ci gaba da jan zancen. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara ya mayar da martani da inda ya samo motocin da aka ƙwace a gidansa. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bayyana cewa motocin da aka ce an kwato daga gidajensa ya mallake su ne tun kafin ya zama gwamnan jihar. Matawalle ya bayyana cewa shi ba bakon mota ba ne, domin duk wanda ya san shi ya san cewa akwai shi da motoci. Shi ma wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, a ce an samu waɗannan motocin masu yawa haka a gidanka kai kaɗai, to ta ina ka same su, ta yaya? Ko kana da motocin amma dai ba kaman haka ba, wannan ma dai hadda na gidan gwamnati. Wasu kuma suna cewa ai bincike dai shi zai bayyana komai. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.